Kunsa ya ishi kowanne mutum hujja akan cewa gidan Annabi ya fi gidan kowa, ‘'ya'yan Annabi sun fi ‘'ya'yan kowa, shiriya da gaskiya na ga gidan Annabi da ‘'ya'yan Annabi. Wanda duk ya bar gidan, ya bar ‘'ya'yan, ya bar shiriya, ya bar gaskiya. Ko ba lura ba? Lokacin da wannan hadisi ya sauka, kamar da muka sani, manzo a wannan aya ta sauka, manzo yana cikin ɗakin Ummu Salama. Alhamdulillah, hadisin ma na cikin Bukhari, Ummu Salama ta rawaice shi, Kitabul Fadail. Na cikin Muslim, Aisha ta rawaice shi. Kaga masu cewa da matan Annabi su ma Ahlul Baiti ne, kuma su ma suna cikin wannan tsarki din, to matan Annabi sun ba su amsa ya lillah, amma ba su yadda ba. Bayan sun kammala shiga cikin wannan mayafi din, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rufe su a cikin wannan mayafi. Yake cewa, hadisi yake cewa: falamma kamaru wajtama'u jami'an tahta al-kisa, akaza Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi tarf al-kisa wa awma yadi yumna ila as-sama. Bayan sun shiga, kowa ya shiga, mun san hadisi din. Saboda haka sai Annabi ya rufe mayafi din, ya dace shi, ya rufe shi, ya daga hannunsa yake cewa: "Allahumma haula'i ahlu baiti, ya Ubangiji, wa'annan su ne ahlu baiti na, wa khassati, ke bantattuna, lahmuhum lahami, namun su nama na ne, wa damuhum dami, jinin su jinin na ne." Ko ba lura ba? Yu'limu li ma yu'limuhum, duk abin da yasa suke raɗi, sai da Fatima na jin raɗaɗi a cikin ta, Annabi ya ci. Imam Ali na jin raɗaɗi, Annabi ya ci. Imam Hassan, Imam Husaini da sun ji raɗaɗi, to Annabi ya ji. Haka Annabi ya ci. Wa yahduru li ma yahduruhum, suna baƙin ciki, Annabi ya baƙin ciki. Ana harbun liman harabahum, ni ina yaƙar wanda ya yaƙe su. Wallahi duk mutumin da ya yaƙe su, Annabi ya yaƙa. Wanda ya yaƙi Annabi, Allah ya yaƙa. Wa silmun liman salamahum, zaman ka lafiya ka zauna lafiya da su, ka bi su, ka ƙaunace su, ka kare martabarsu. Wa aduwwun liman adahum, ina ƙiyayya ga duk mutumin da yake kin su, ina gaba da mai gaba da su. Wa muhibbun liman ahabbahum, ina ƙaunar mai ƙaunar su. Innahum minni wa ana minhum. Innahum minni wa ana minhum. Innahum minni wa ana minhum. Su daga gare ni suke, ni daga gare su nake.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Annabi ya ci gaba da shelanta wa al'ummarsa, waɗanda suke tare da su da wanda za su biyo ba har duniya ta tashi. Allahumma ij'al salawatika wa barakatika wa rahmataka wa ghufranaka wa ridwanaka alayya wa alayhim. Yace ya Ubangiji, sanya tsiranka da albarkarka da rahamarka da gafararka da yardarka a kaina ni da naka. Daga garin su ka tsarkake su tsarkakewa. Ko ba ba? Qala Allahu azza wa jal, Allah mai girma da buwaya ce, ya mala'ikati, ya shela a sama. Bayan Annabi ya gama wannan magana, Ubangiji ya shela a sama: wa ya sukkana samawati, ya mazauna sammaina, inni ma khalaqtu samaa mabniya, ni ban halicci sammai ba abar ginawa, wa ma khalaqtu al-arda madahiyatan, ban halicci ƙasa ba abar shimfiɗawa, wala qamaran muniran, ban halicci wata ba mai walwali, wala shamsan mudi'a, ban halicci rana ba mai haske, wala falakan yadur, ban halicci falaki ba da yake kewaya, wala baharan yajri, ban halicci wato ƙoramu ba da suke gudana. Illa fi muhabbati ha'ula'il khamsati, sai alfai saboda ƙaunar wa'annan mutum biyar din, alladhina hum tahtal kisa. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Alladhina hum tahtal kisa, wa'anda suke cikin wannan mayafi din, wa'anda suke cikin wannan mayafi din. Faqala amin Jibril, Jibril ya ji irin wannan maganganu na Allah madaukakin sarki, ya ce: ya Rab, wa man tahtal kisa, su wane ne a mayafi? Faqala Allahu azza wa jal, Ubangiji mai girma da buwaya ya ba wa mala'ika Jibrilu da sauran mala'iku amsa, ya ce: hum ahlu baitin nubuwa, su ne mazuwa gidan annabta, wa ma'adinin risala, maɓuɓɓugar wahayi. Hum Fatimatu wa abuha, Fatima ce da babanta, wa ba'luha wa banuha, da mijinta da 'ya'yanta, su ne a cikin wannan mayafi din. Abin da ya gudana ya gudana. Muslim ya rawaito shi. Akwai abin da shi albayani fi tafsirin Qur'an na Sa'alabi.
Khabir na Fakhr Razi, juz'i na 6, shafi na 783. Akwai Durrul Mansur na Jalaluddin Suyuti, juz'i na 5, shafi na 197. Ga masajin wajen guda 27, gurin bar su ko ba ba. Saboda haka abin da nake faɗa, matsayin su, wajabcin biyayya a gare su, wajabcin ƙaunarsu, wajabcin kariya gare su, wannan ya inganta a duniyar sunna ta duniyar Shi'a. Amma Shi'a su suka ɗauki wannan ragama, wannan koyarwar, wannan irshadin, wannan umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Su ne ulul amri, ba wasu ba ne ulul amri, su ne ulul amri. Ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulul amri minkum. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bi ulul amri. Wa'annan su ne ulul amri. Irin wani su ne irin da za a yi wa irin da aka yi wa Allah da Annabi, su za musu haka. Allah ya ce ati'u, biyayya ne ci ba bi ba ce, ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulul amri minkum, wa ulul amri minkum. Malamai sun kai sun kawo, amma ƙarshe ɗaya daga cikin malaman ahlus sunna da ya kai ya kawo, ya kai ya kawo, sai ya ba sauran malaman amsa gabaki ɗaya, yake cewa Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni da bin ulul amri ala sabilil jazmi, wa kullu man amara Allah ta'ala bi amrihi ala sabilil jazmi wal qat'u la budda an yakuna ma'suman min al qata'i. Yace duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya ce a bi su irin wannan bin, in ji Fakhr Razi malamin sunna, ya ce yanke ba makawa sai sun zamanto katangaggu daga barin laifi. Inna ma yuridu li yudhhiba ankum rijsa ahlil baiti wa yutahhirakum tatheera. Ko ba lura ba, magana karanci, tsarki bayan tsarki. Manzo bai gushe ba ya nuna al'ummarsa ga mafifita a cikin ku, ga mabiya a cikin ku, wanda shaitan bai karo da su, kowa shaitan yana karo da ku, karo da shi, ko a farko ko a ƙarshe. Karamallahu wajhahu bai taɓa bautan gunki ba, imamul muttaqina bai taɓa shan giya ba, sayyidul wasiyina bai taɓa binne yarsa da rai ba. Ko ba a lura ba? Ko ba a lura ba? قل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. Annabi ya fito, ندعو أبناءنا وأبناءكم, sai ya kira Imam Hassan da Imam Hussein kawai. Ina sauran yara? Ina sauran yaran sahabbai? A lokacin ba yara akwai?
Akwai.
Irin su Muhammad bin Abubakar sa'an Imam Hussein da Imam Hassan, irin su Muhammad bin Umar bin Abdullah bin Umar, irin su Abdullah bin Zubair, duk tare suke, ƙananan yara tare suke. Akwai yara burjik, sai aka ɗauko guda biyu. Nisa ana wa nisa akum, ya bar matansa a gida, ya bar matansa bai, ya fito da Sayyida Fatima ita kadai. An kusa nawa an kusa ko ya fito shi da Imam Ali kawai.
Bai kai Ali.
Ne ya basu. An tambaya Annabi, ya ce, ya Rasulullahi, ya aka yi ka fito da wa'annan mutanen kawai? Ya ce wa'annan su imani ne, ba masu imani ba, su ne madarar imani, su ne imani. Wannan fito na fito din da za a yi, idan wani ya shiga wanda akwai da ƙwayar zarra na nifaka, to rashin zai iya juya da mujiya. Shi yasa na fito da imani tsantsa. Kharaja al-iman kulluhu wa kharaja al-kufru kulluhu. Kuma Abdul Wud da kuma Imam Ali. Shi Imam Ali imanin ne, madarar imanin ne. Sayyida Fatima imanin ce, Imam Ali, Imam Husaini imanin ne, Imam Hassan imanin. Ko ba lura ba? Riko da wa'annan bayan Allah sai an shirya, sai ɗauka kan bayi, sai wanda Allah ya yi matsayi. Su ne Annabi yake cewa masu riko da sunna ta sunna annabin kenan. Lokacin da al'umma suka bar shari'a, kamar suna riƙe da garwashin guda, da garwashin wuta. Allah ka kwato mana jagoran sai baya kuma da Zakzaky. Tafiyar kenan, hanyar kenan, hanyar annabawa, hanyar a'imma, ba wata hanya sai ita. Ko dai ka zama dan bambadanci mai karkata zuwa ga azzalimai. Wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakum an-nar. Idan Qur'ani kake bi da Ahlul Bait, zo ga hanya. Karkata kar ka yi, ita kenan hanyar. Riko da iyalan gidan Annabi da Alqur'ani shine Shi'a, shine Shi'anci wanda take da asali. Annabi ya dasa ta, ya ci gaba da shayar da ita ruwa, kuma har duniya ta tashi bishiyar na nan. Wanda Allah ya azurta su ce ɗamfarar wannan bishiya ɗin. Innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. To Tabari, Imamu mufassirin a duniyar Shi'a ya rawaito hadisi mai kawatar ba, ya ce an sahabbai sun tambaya Annabi su waye khairul bariya, ya ce Ali da yan Shi'a sane khairul bariya.
Bai kai Ali.
Inna hadha wa shi'atu lahum fa'izun. Duba turma suna Imam Suyuti ya ce Imam Ali ya zo ta cikin sahabbai, Annabi ya ce wannan da yan Shi'a ga su ne fa'izun ranar gobe kiyama. Inna hadha wa shi'atuhum rabin al-mardiyyin. Duba Ibn Hajar, dukkanin su malaman Ahlus sunna ne, sun ce gidan Annabi ya fi gidan kowa, ƴaƴan Annabi sun fi ƴaƴan kowa, ko su bi ko so su bi sun dai faɗo hujja. Ko ba haka ba, al'amari ne a sarari, al'amari ne a bayyane, babu shubha a cikin wannan al'amari din. Gaskiya ƙwaya ɗaya ce, gaskiya ƙwaya ɗaya ce, har duniya ta tashi akan wannan gaskiya ɗin. Kuma wannan haske sai ya gama duniya, ya ma riga ya gama duniya. Duniyar kafirci da isa Iran ta ishe ku misali. Masu riko da Qur'ani da gidan Annabi, duk wanda ya riƙe Qur'ani da gidan Annabi ba zai taɓe ba, kuma shi ne a sama, shi ne da nasara. Ko ba ba? Allah subhanahu wa ta'ala muna gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, yana mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon tsayar mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allah, abin da muke cewa shine game da yan wanda kuka kama, duk inda suke, insha Allah muna da yakinin Allah ta'ala yana wannan wurin. Kuma in abin mu ba ku shawara ne, sai mu ce kawai ku sake su, dan ba laifin da suka yi muku, abin da suka yi ba laifi ba ne ba, ko ba lura ba. Amma kun ga za ku ci gaba da riƙe su, ya rage naku. Amma dai abin da muke ƙara jaddada muku shine, wallahi summa tallahi mu ne da nasara, ba ku ne da nasara ba. Duk irin mummunan abin da za ku yi mana, wannan shine mafi alkhairin mu a wurin mu, insha Allah. Muna fatan Allah ta'ala ya kasance a tare da su a duk inda suke. Allah ta'ala kuma ya mana